Canji saboda yanayin character ɗina da nake a cikin fim ɗin wahala nake sha.
Eh.
To kaga dole ne a ce ba za a gani a cikin kwalliya ba ko wani ado haka.
Eh.
To da zarar an zo a gurin aiki an yi wannan an gama, to daga nan an tashi kawai mutum zai koma yadda yake normal rayuwarsa cikin kwalliya da ado. Ba zai yi mutum ya ta zama a ce a ganka a cikin fim haka ba kuma a ganka a fili haka ba zai yiwu ba dama.
Wani ya ce anya wannan fa mai kyau ce, ita fa wacce ma bata kai kyan wannan ba. Na ce ita ce dai kawai yanayin aiki ne ba yadda baya kayawa.
Eh, yanayin aiki ne sa ake rage kyan ai.
Dama in ka cika jarumi ya kamata a ce duk wani role da aka baka ya kamata a ce ka ɗauke shi. Duk wata halayya da aka ɗora ka a kai ya kamata a ce ka yi shi tamkar gaske.
Gaskiya ne haka.
To yanzu jarumanmu, misali, aƙalla ba a ƙasara ba, za ki kai shekara nawa a masana'anta ta Kannywood?
Na'am. Eh, to gaskiya yanzu aƙalla zan iya kai shekara 5 haka.
Ana ta gwagwarmaya, ana ta fafatawa kenan.
Ƙwarai, tabbas.
Kuma nasarori alhamdulillah ana ta samun su kullum ma a cikinsa ake.
Gaskiya ana samun nasara.
To misali,
Sai dai kawai muce sai dai muyi wa Allah godiya.
gaskiya ne ala kulli halin dama shine ai abin godiya aka ce ko a bakin kura kake ya kamata a cika gode wa Allah.
Haka ne.
In Allah ya taimake ka idan ka gode sai ka fito.
Sai ka samu ka kuɓuta. Gaskiya kam.
To wani ya ce shi fa wallahi yana bakin kura wai ba magana ya gode wa Allah. Na ce a'a, gwara ka gode masa sai ka fito.
Tabbas.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To misali akwai wata waƙa ki da kwanaki kika kawo tashar DZ Hausa TV wacce kika yi wa jaruma Hadiza Gabon.
Eh.
Don har bidiyon ta yanzu haka in ka shiga cikin tashar DZ Hausa TV akwai wannan waƙa na Amina Lawan ta yi wa jaruma Hadiza Gabon. To amma an turo da wani saƙo, wai shin menene ya ja ra'ayinki kika yi wa Hadiza Gabon waƙa?
To, ka san ko a baya ma na faɗa na ƙara faɗa.
Mm.
Gaskiya ni abin da ya ja ra'ayina a kanta ƙauna ce. Asali dama tuntuni ni ina ƙaunarta.
Mm.
Sannan kuma daga baya ya zo ya kasance tana taimakawa talakawa da marasa ƙarfi da bayin Allah.
Eh.
To wannan abin shi ma ya ƙara jawo hankalina akan in ƙara nusar da al'umma, in ƙara gaya wa duniya ta sani cewar da gaske ne fa lalle lalle tana taimakawa al'umma. Duk da dai cewa ma an sani amma dai in ƙara sanarwa.
Mm.
Saboda ni gaskiya ina ƙaunar duk mutumin da yake irin wannan halayyar na taimakon na ƙasa da shi ko kuma taimakon wanda yake neman taimako. To gaskiya ni ina ƙaunar abin, nima abin yana bani sha'awa. Kuma ina so nima in kai wani mataki wanda nima zan fara kwatanta haka saboda abu ne mai kyau. To gaskiya ina ƙaunarta sannan kuma ina ƙaunar wannan halin nata. To shine abin da ya sa na ƙara na yi mata waƙa saboda ƙauna kuma saboda duniya ta sani kuma ta ƙara gani.
Eh. To kina so ki ce dai a masana'anta ta Kannywood ba ki da wata jaruma da ta wuce Hadiza Gabon kenan?
Gaskiya babu sai ita. Gaskiya duk a cikin dai jarumai ba wadda nake so kuma nake ƙauna kamar ita.
Mm. Jaruma Hadiza Gabon.
Tabbas, uwar marayu ba.
Gaskiya ne. To yanzu masu kallon ki za su sako amshin waƙan nan ce ki yi wa masu kallon ki ko da iya amshi ne wanda kika yi wa waƙar da kika yi wa jaruma Hadiza Gabon.
To ai na yi amshi da yawa a baya na waƙar.
To datso mana ko ina ne dai a cikin waƙar.
Akwai, akwai amshi da yawa a baya wanda na yi da yawa na waƙar.
Eh.
Suna nan ai.
To datso mana baiti ko wanne iri ne ko baiti ɗaya ne.
To, mai taimakon bayin ilahu Allah ba zai bar shi ba.
Hadiza Gabon.
Hadizatu komai wuya komai tsiya ai kun san ba zai faɗi ba.
Hadiza Gabon.
Gamji sara bai karki ba ma kirai ba su ganki ba.
Hadiza Gabon.
To ai ya wadatar ko?
Kin ga yanzu masu kallo za su ce eh tabbas wannan waƙa ke ce kika rera.
Mm.
To shin a yayin da kike rubuta waƙa misali wani waƙar lokacin da kika yi ta a'a daga bacci kika tashi a'a kina tafiya ne ko kuwa a'a kina zaune tunanin yin waƙar ya zo miki?
Gaskiya na daɗe ina tsara waƙa.